ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na masu kallonmu da sauraronmu, musamman a shafinmu na Darul Hadith Kurgui, wanda yake YouTube da Facebook da WhatsApp da Telegram, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a wannan shiri na Mustalahul Hadith, wato ilimi da yake bayani akan ilimin hadithi ko hanyoyin tantance hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayansu da kuma ba da su, wadda ake karɓa da wadda ake mayarwa ba a aiki da su. Na'am, a karatunmu na ƙarshe wannan yau muna 12 ko? Na'am, muna 12 ga watan 6, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 miladiya 2023. Wannan insha Allah shine darasinmu na huɗu a wannan karo na biyu da muke karatu a ɓangaren Mustalahul Hadith. A karatunmu ko darasinmu na ƙarshe mun yi magana akan rarrabuwan hadithi ko khabar zuwa gida biyu, almutawatir da kuma al'ahad. Idan na ce alkhabar, na'am, ina nufin alhadith. Alkhabar wal hadith duka mun ji ma'anoninsu a baya. Da haka ina iya cewa rarrabuwan hadithi ta hanyar hanyoyinsa da ya iso zuwa gare mu, ko rarrabuwan khabar. In na ce khabar ko na ce hadith duka insha Allah ba iskali ga wanda ya saurari darasin baya. Ya rabu gida biyu ta hanyar lura da me da hanyar da suka iso zuwa gare mu, hanya mai yawa ko kaɗan. Na'am, akwai mutawatir, akwai kuma al'ahad. Mutawatir shine muka ce ma rawahu adadun kathirun ko yastahilu fil adati tawatu'uhum ala al-kadhib. Wannan shine wanda aka samu adadi masu yawa waɗanda suka rawaice shi, ko mutane waɗanda suke masu nagarta, wadda haɗuwansu akan wannan ruwayan ya koru ga hankali a ce dukkaninsu kuskure suka yi ƙoƙariya suka yi. Na'am, wannan kenan mutawatir. Sai kuma ahad. Shi kuma abin da wadda ba mu yi ta'arifin ahad ba ko ba mu yi bayani a kansa ba. Mutawatir ɗin nan mun ce iri biyu ne, akwai mutawatir lafzi da kuma mutawatir ma'anawi. Don haka wannan akwai buƙatan ya zama cewa mun ba da misali a kansu. Mutawatir na farko lafzi, wanda shine marawaita hadisan duk sun taru ko sun yi muwafaka akan rawaito hadisin ainihin da lafazi iri guda ɗaya. Misali na farko, hadisi wanda yake mutawatirul lafzi shine hadisu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisi ne wanda yake misalin hadisi ne wanda yake mutawatir, tawatirun lafziyan. An gane wannan hadisi kamar yadda ainihin wato a Muhammad Murtaza Az-Zubaidi ya faɗa a cikin littafin sana abin nan Luqatul La'ali al-Mutanathira fil Ahadith al-Mutawatira, ya bayyana ce ya rawaito wannan hadisin ta hanyoyi ɗaɗɗaya har hanya 90 da abin nan 98, wadda an rawaito su ta wannan hanyar ta sahabbai daban-daban. Wayannan 90 da ainihin takwas dukkaninsu sun rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda in ka duba wasu kuma za su takaita hanyar, kamar yadda ainihin wato Imamu Tabarani shi ma ya ambata, yana da juzi'i haka wanda yake ƙarami wanda ya yi bayani akan hadisi mutawatir, wanda ya bayyana cewa wannan hadisin ya zo ta hanya 58. Don haka kamar yadda in ka dawo ƙasa nan cikin maluma na kusa, sharhin abin da Nuzhatun Nazar na Ibn Uthaymin.
Da ya sharhin abin nan a littafin Ibnu Hajar ya ambata cewa ainihin wato wannan hadisi na man kadhaba alayya muta'ammidan ya zo ta hanyar sahabbai ɗaɗɗaya har guda 60. Don haka ka gani wannan sahabbai kenan wanda dukkansu sun rawaito da wannan lafazin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, ban ce ba ya ce na ce, to wannan ya nemi wurin zaman sa a wani sashi da wuta. Don haka wannan misali ne na hadisi mai hadisi wanda yake mutawatiri. Na'am, misalin hadisi mutawatiri na biyu shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ainihin wato inna Allah la yaqbidu, afwan, hadisin almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama, almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama, cewa mutum yana tare da masoyinsa ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin abin da aka rawaito na sababul wurud na wannan hadisin, wani balaraban ƙauye, manzan Allah suna tare da sahabbai, yake kira ya Muhammad, yake ɗaga murya yake kira, sai aka tsawatar mai, baka san Allah ya ladabtar da mu kada mu dinga kiran manzan Allah kamar yadda muke kiran junanmu ba? Sai ya ci gaba, manzan Allah shi ma sai ya ansa masa ha'umu, na'am gani nan. Shi ma ya ansa masa da sauti irin na yadda ya ansa. Ya zo ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaqu bihim, mutum ne yana son mutane tun kan ya haɗu da su. Sai manzan Allah ke ce masa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da masoyinsa ranar tashin alkiyama. Ma'ana yana tsananin ƙaunar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, manzan Allah sai ya faɗi haka. Lokacin da manzan Allah ya faɗi haka, sabai wasu suka ce mun ji daɗin da bamu taɓa jin irinsa ba. Shi yasa sau da yawa wannan lata'if ne na hadisin, ma'ana ba asalin fannin mu ba ne na mustalahul hadith, sai dai lata'if wadda zai samu mutum shauki. Na'am, sahabbai da yawa suna son balaraban ƙauye ya zo ya yi tambaya don za su ji wani ƙarin fa'ida wadda su ba za su iya yi ma manzan Allah irin wannan tambayan ba, saboda ladabi da suke da shi na zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da suka ji manzan Allah ya faɗi haka, suka tuna irin ƙaunar da suke ma manzan Allah, sai suka ji daɗi da ba su taɓa jin irin shi ba. Na'am, don haka wannan shi ma misali ne na hadisi wanda yake me hadisi wanda yake mutawatiri, wadda wannan hadisin an rawaito shi ta hanyar sahabbai daban-daban har guda 13. Na'am, sahabbai kulluhum udul, dukan su adilai ne. Don haka sun dace akan rawaito irin wannan lafazi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya ambata yake cewa Abu Nu'aym yana da wani littafi haka juz'i ɗan ƙarami da ya kira shi Kitabul Muhibbin Ma'al Mahbubin. Don haka ya taro hanyar wannan hadisi na almar'u ma'a man ahabba, shi ma ainihin ya ambace shi da suna hadisi ne wanda yake mutawatiri. Mutawatiri tawaturan lafziyan. Kenan idan aka ce kawo misalin hadisi mutawatiri, mutawatiri na lafazi wadda sahabbai ko marwaita hadisan suka dace akan lafazi iri ɗaya, kana da na farko hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadisi na biyu kana da almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Kaga wannan misali ne. To yanzu idan muka fahimci wannan hadisi ne wanda yake mutawatiri lafzi, sai kuma mutawatir tawaturan ma'anawiyan. To wanne hadisi shi mun faɗa cewa tawatur na ma'ana, ma'anan hadisin ne sahabbai sun rawaito su ta hanya daban-daban, ko kuma wadda suka rawaita daga wurin sahabbai sun rawaito ma'anan iri ɗaya, amma lafazin ba iri ɗaya ba ne. Misali da za mu bayar akan haka shine raf'ul yadayn inda du'a, mutum ya ɗaga hannuwansa sama lokacin da zai yi addu'a. Wannan an rawaito hadisai daban-daban wanda suke nuna manzon Allah ya ɗaga hannayensa sama a wurare mabambanta. A wani lokaci ma ya yi umarni da shi mutum ya ɗaga hannu in zai roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar lokacin bacci da ainihin wato lokacin khutuba da shauransu, da lokacin istisqa, addu'ansa na istisqa, duka an rawaito manzon Allah ya ɗaga hannu. Don haka kenan kaga raf'ul yadaini inda du'a, ɗaga hannaye sama lokacin da mutum zai yi addu'a. Na'am, wannan mashru'i ne. Manzon Allah ya shar'anta da hadisai wadda aka samo daga wurin manzon Allah wadda suke ma'anan haka ya zo ne ta hanya mutawatiri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga duka ma'ana ne nan, Ba lafazin suka dace ba. Manzon Allah ya ɗaga hannu ya addu'a a wuri kaza, ya ɗaga hannu a Mina, ya ɗaga hannu a wurin addu'an istisqa, ya ɗaga hannu a lokacin da zai kwanta addu'an bacci. Duka kenan kaga ɗaga hannu yana da asali yayin addu'a. Na'am, wannan shine kenan. Wannan shine misalai wanda bamu bayar ba akan hadisi mutawatiri a baya lokacin da lokaci ya ƙure mana. Yanzu za mu sauka, mun gama da ɓangare ɗaya na abin nan, kismi na rarrabuwan mai alkhabar ko alhadith, ɓangaren hadisi mutawatir. Yanzu shaura ɓangaren mai ahad. Shi kuma ahad shine kamar dai yanzu misali, na'am, al-ahad shi kuma ya rabu kashi nawa? Ya rabu kashi uku. Ahad. Mutawatir ya rabu kashi nawa?
Kashi biyu.
Kashi biyu. Ahad kuma ya rabu kashi nawa? Kashi uku. Ko ba a gaya maka ba, ka san cewa ahad shine abin da bai kai matsayin mai ba tawaturi a jumlace. To su kuma nan sun rabu gida uku. Akwai mashhur, akwai aziz, akwai gharib. Hadithi ahad yanqasimu ila thalathati aqsam. Hadisi wanda yake ahad ya kasu gida uku. Na farko mashhur, na biyu aziz, na uku gharib.
Gharib.
Al-mashhur na farko shine ma rawahu thalathatun, na'am, aw akthar wa lam yablugh hadd at-tawatur. Shine abin da mutum uku suka rawaita ko fiye da uku, amma bai kai matsayin mutawatiri ba. A samu marwaita hadisai mutum uku su rawaito hadisi ko kuma su fi, amma bai kai madadin abin da za a ce mai wannan tawaturi ba, to wannan ana kiran shi mashhur. Shi ɗin dai ne alal asah ana kiran shi kuma mustafid. Mustafid da dadun. Duka shine wannan. Na'am. Sai me?
Aziz.
Na'am, sai aziz. Shine wadda mutum biyu suka rawaito. Mutum biyu kacal suka rawaito shi. Imma daga sahabbai ne mutum biyu, imma daga wanda yake ƙasa da su ne mutum biyu suka rawaito. Don haka idan aka samu hadisin da aka samu marawaita hadisin mutum biyu ne, to wannan hadisin ana kiran shi me? Aziz. Me yasa aka kira shi aziz? Liqillatihi, saboda ƙarancinsa. Shi yasa aka kira shi aziz. Wasu suka ce a saboda me? Yuqawwi abin nan tariqul awwal, yana ƙarfafa hanya na farko. Shi yasa da ya zo hanya ta biyu ya ƙarfafi wancan, sai aka kira shi aziz. Na'am, saboda daga kalmar mai kenan? Izza. Na'am, haka nan kuma aziz ya ti bi ma'anar qalil. Na'am, kaɗan ake samun su. Za mu ba da misali a kansu duka insha Allah. Sai gharib. Gharib kuma shine wanda aka samu mutum ɗaya ya rawaito a kowane tabaka. Mutum ɗaya ya rawaito shi daga manzon Allah mutum ɗaya, daga wanda yake daga abin nan sahabi mutum ɗaya, ƙasan sahabi mutum ɗaya. Wannan shi ake kiran shi gharib. An fahimci wannan? To mu ba da misali mana. Na faɗi ma'anan abin nan mashhur ko? Shine ma rawahu thalathatun fa akthar ma lam yablugh hadd at-tawatur. Shine abin da mutum uku ko fiye amma bai kai matsayin tawaturi ba. Shi hadisi mutawatiri ba shi da adadi. Ba za a ce sai mutum 10 ko mutum huɗu ko mutum 100 ko a'a. Ana duba adadin tare da kuma nagartan mutanen da shaharansu. Yanzu idan aka samu irin su Imamu Malik, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, su Sufyanu Thauri, Ibn Uyayna, Ali ibn Madini suka rawaito hadisi, saboda shuransu da tumbatsansu a wannan fagen, hadisi zai zamo hadisi shahararre ne wannan a wannan fannin. Misali irin su haka. Na'am, idan aka samu irin wannan misali. To wannan shine. Idan muna magana akan misalai akan hadisi wanda yake abin nan mashhur, shine akwai hadisin Zulyadain.
Hadisin Zulyadain, ana tune? Manzon Allah ya yi sallah mai raka'a huɗu, sai ya sallaci raka'a biyu, sai ya tashi ila kashabatin ma'rudatin fil masjid wa shabaka baina asabi'i ka'annahu ghadban. An idar da sallah, sallah ne wanda yake mai raka'a huɗu, azhar ko la'asar. Sai manzon Allah ya raka'a biyu, sai ya sallama, sai tashi zuwa jikin wani kututture da yake masallacin, sai ya haɗa hannayensa, sai ya yi haka kaman ya yi fishi. Sai mutane suka yi ta a qusiratu salatu am nasi, wai an gajarce sallah ne yau ya koma raka'a biyu ko kuma tuwa manzon Allah ya yi? To, lakin sahabbai suna nan, fahabu an yukallimuhu, suka ji kwarjinin manzon Allah ya hana su su tambaye shi. Wannan dai, wannan ya dan ce kaza, to me ya faru, wannan kaza. Wasu ma suka fita daga cikin masallaci. Su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar duk suna na, amma ba su yi ma manzon Allah magana ba. Sai wani mutumi da ake kira Zulyadain sai ya ce, ya Rasulullah, anasita am qusiratu salah? Anasita am qusiratis salatu? Ka mance ne ko ku an gajarta sallar ne ya koma raka'a biyu? Manzo Allah ya ce, lam ansa wa lam tuqsar, ban mance ba kuma ba a gajarta sallah ba. Menene tunaninsa?
Ya yi daidai.
Ya cika sallah yadda ya saba. Amma dai sai ya ga alamun mutane dai akwai dai wani alama haka. Sai manzo Allah ya tambaye su, aka ma qala Dhul Yadain, shin wai ko kamar yadda Dhul Yadain ɗin nan yake faɗa cewa sallar nan bata cika ba, haka take? Haka ne zancen yake? Sahabbai suka ce eh. Fataqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla raka'atayn. Yazo ya gabata ya sallaci raka'a biyu, sahabbai suka salla tare da shi. Da ya idar yayi sallama, sai yayi sujjada guda biyu, yayi sujjada ba'adi. Wannan shine ma'anan hadisin Zulyadain, wanda shi ma hadisi ne wanda yake mashhur. Domin waɗanda suka rawaito hadisin farko akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, ya rawaito wannan hadisin. Sa'an nan kuma akwai Imran bin Husayn, ya rawaito wannan hadisin, sai Abu Huraira. Su uku kacal daga sahabbai suka rawaito. Na'am, dan haka ya zama hadisi ne mashhuri, hadisi mashhur. Mashhur ta fuskar ruwaya, ba mashhur ta hanyar shahara a bakunan mutane ba. An fahimta? Sai misali na biyu, hadisi mashhur. Hadisi mashhur misali na biyu shine hadisin inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu biqabdi al-ulama. Hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasa'aluhum fa'aftuhum bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hadha hadithun mashhur. Wannan shi ma misali ne hadisi wanda yake mashhuri. A cikin hadisi, ma'anan hadisin, manzo Allah yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an. Allah baya karɓan ilimi intiza'an, ta hanyar ƙwace, ya cire shi daga kirazan mutane. Da wannan malami ne, amma yanzu an zare ilimin daga kirjinsa, bai san komai ba, ya koma ya zamo jahili. Allah baya karɓan ilimi ta wannan hanya. Walakin sai dai Allah ya qabiduhu bi qabdil ulama, yana karɓan ilimi ne ta hanyar mai karɓan maluma. Da muna da Malam Ja'far, yanzu babu. Da muna da Malam Albani, yanzu babu. Da muna da Umar Dan Meshiya, yanzu babu. Da muna da Malam Alhassan, Dr. Alhassan Sa'id, yanzu babu. Duka kogunan ilimi ne aka rasa. Kuma ba a samu waɗanda suka hau kujerunsu suka maye gurbinsu 100% ba har yanzu. To haka abin zai dinga tafiya. Idan Allah yana nufin ya ɗauke ilimi, to sai a dinga ɗauke irin wa'innan gahurtattun maluman. Hatta idza lam yubqi aliman, har ya kai matakin da Allah bai bar wani malami ba. To idan babu malami, me zai faru? Don haka kuma mustajaddat, abubuwa suna faruwa. Dole mutane suna buƙatan fatawa wadda za su kore musu kishin ruwa akan abubuwan da ke faruwa da al'amuransu na addini. Me zai faru? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Mutane sai su riƙi wasu shugabanni jahilai, fasa'aluhum, sai su tambaye su lamura na addini. Su kuma ba za su yi shiru ba. Fa'aftuhum, sai su ba su fatawa bi ghairi ilm, ba tare da ilimi ba. Sai ya zamo fadallu wa adallu, sun ɓata kuma sun ɓatar da masu tambaya. Ilimi ya tashi kenan. To wannan shi ma hadisi ne wanda yake mashhuri. Na'am. Sai hadisi, sai misalin hadisi ahad na gaba. Na farko mashhur, na biyu aziz.
Aziz.
Aziz shine marwiyu thnaini.
Abinda mutum biyu kacal suka rawaito, ba kamar yadda malam mai Baikuniya ya sanya shi a matsayin mashhur ba ko? Ina ji haka ne ya sanya shi mashhur, shine marwiyu ithnaini aw thalatha, abinda mutum biyu ko uku suka rawaito. Aziz shine wanda mutum biyu kacal suka rawaito. Mashhur mutum uku ko fiye, amma bai kai adadin ainihi wato na tawaturi ba. Na'am, wannan shine hadisi misali, abin nan shine misali na biyu ko kaso na biyu daga cikin hadisi ahad, shine aziz. Na'am, misalin a hadisi wanda yake aziz, misalin sa shine hadisin la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Na'am, wannan shi ma wannan misali ne na hadisi wanda yake aziz daga kismin ahad kenan. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yake cewa la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku bai zai cika ba, bai zai samu kamala ba, hatta akuna, har sai na zamo ni manzon Allah kenan, ahabba ilaihi, nafi soyuwa a wurinsa, min waladihi, sama da ɗansa, wa walidihi, da kuma mahaifinsa, wa nasi ajma'in, da ma dukkan mutane gaba ɗaya. Kafin ka samu kamalan imani sai ka so manzon Allah sama da kowa. Kafin ka samu kamalan imani, duk aikinka da za ka yi na ibada, amma in ka fifita son wani akan son manzon Allah, wallahi baka kai ba. Wannan shine ya faru daga ɗaya daga cikin jigajigan sahabban manzon Allah, yake cewa ya ma'aikin Allah, ina son ka fiye da kowa in ban da ni da iyalaina. Manzon Allah yake cewa hatta al'ana, yake cewa da shauranka ne. Ya je ya dawo wani lokaci tukunne tabbatarwa manzan Allah cewa ya fi son manzan Allah sama da kowa har da karan kansa. Manzan Allah ke cewa illa al'ana, sai yanzu ka samu kamala. Na'am, da haka wannan misali ne na hadisi wanda yake me hadisi wanda yake aziz, wanda yake hadisi ne wanda yake aziz. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin ta hanyar sahabi Anas dan Malik, ta wannan hanyar shi kadai. Sai aka samu Imamul Bukhari shi ma ya sake rawaito hadisin ta hanyar Abu Huraira. Su kenan wanda suka rawaito. Anas ruwayan Bukhari da Muslim, Abu Huraira ruwayan Bukhari shi kadai. Da haka an samu mutum nawa suka rawaito? Mutum biyu, Anas da Abu Huraira daga manzon Allah, ya zama ruwaya hadisi wanda yake me aziz. Aziz. Hanya na farko da aka samu, nake cewa malamai sun kira shi aziz saboda abubuwa guda biyu, ko dai liqillatihi, saboda karancinsa, samun hadisan da aka rawaito mutum biyu kacal suka rawaito yana da karanci ƙwarai da gaske, shi yasa sai aka kira shi aziz liqillati, ko kuma aziz saboda hanya na biyu yu'azzizu tariqan abin nan tariqal awwal, hanya na biyu yana ƙarfafa hanya na farko, sai ya zamo cewa daga kalmar izza, al-ghalaba, al-quwwa, ya ƙarfafa hanya na farko, sai aka kira shi aziz. Na'am, wannan kenan. An fahimci wannan? Sai misali na sai abin nan kismi na ƙarshe na ahad ko gharib. Jayyid. Gharib na ce wancan na farko mutum huɗu mashhur, mutum uku suka rawaito ko fiye, amma bai kai madadin adadin tawaturi ba ko mutum uku. Na biyu shine aziz, mutum nawa? Mutum biyu. Sai na ƙarshe mai sunan shi? Gharib, mutum nawa? Mutum ɗaya. A samu mutum ɗaya ya rawaito hadisin, to wannan ana kiran shi me? Gharib. Na'am. Misalin hadisi wanda yake gharib shine nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani an bai'il wala wa hibati. Manzan Allah ya yi hani kada mutum ya sayar da me wala'insa ko kuma ya kyauta da shi. Misali, mutum ne yake da bawa, yana da bawa, sai ya yanta bawan, to ya zama maula ma wannan bawan, dukkan al'amarin bawan zai dawo hannunsa ne. Na'am, zai dawo hannunsa. To idan ka yanta bawa, manzon Allah ya hana wannan walicin da kake da shi na wannan bawan, kar ka siyar ma wani ko ka yi kyautansa ga wani. Manzon Allah ya hana. Wannan hadisi ne wanda yake aziz. An rawaito shi daga Abdullahi bin Dinar, shi kuma ya rawaito daga Abdullahi dan Umar. Iya hanyar hadisin kenan wanda ya inganta. Duk hanyar da aka samu wannan hadisin ba su inganta ba.
Na Abdullahi dan Umar ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma wa abin nan Abdullahi bin Dinar ya rawaito daga shi Abdullahi dan Umar. Wannan shine misali na farko na hadisi gharib. Mutum ɗaya ya rawaito daga manzan Allah, shi kuma sahabin shi ma mutum ɗaya ya rawaito daga wurinsa cikin tabi'ai. Iyaka a wannan gaban kenan. Da haka ya zama hadisi gharib. Na'am. Sai misalin hadisi gharib na biyu wanda aka rawaito shi ta hanya ɗaya shine hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, har zuwa ƙarshe. Mun ba da misali akan wancan hadisin, akan wannan hadisin a baya. Wala Allah za ku iya tunowa nake cewa wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito ko yake cewa haddathana wa yake cewa haddasana Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id ya ba mu labari. Shi kuma Yahya ibn Sa'id ya rawaito yake cewa wa ya rawaito shi ne an Muhammad bin Ibrahim at-Taymi. Ya rawaito shi ma yake cewa haddathana, sai ya faɗa. Shi kuma Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi ya rawaito daga Alqama. Ya rawaito daga Alqama bin Sa'ad bin Waqqas al-Laythi. Shi kuma Alqama bin Waqqas al-Laythi ya rawaito daga wa? Daga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya rawaito daga manzon Allah. Iyaka hanyar da hadisin ya inganta kenan. Na'am, manzon Allah shi ya faɗi hadisin. Umar ya jiyo daga Na'am, Umar ya jiyo daga wurinsa ko?
Minti 26.
Na'am, sai Alqama ya jiyo daga wurin Umar dan Khattab, sai Muhammad ibn Ibrahim Taimi ya jiro daga wurin Alqama, sai Yahya ibn Sa'id ya rawaito daga Muhammad bin Ibrahim. To daga Yahya bin Sa'id ne wannan hadisin kuma ya zo ya watsu, ya zama cewa an rawaito shi ta hanya mai yawa daga baya. Amma Umar ko an Alqama an Muhammad ibn Ibrahim sai an Yahya bin Sa'id, wannan duka mutum ɗaɗɗaya ne suka ainihin wato rawaito. Wannan shine misalin hadisi wanda yake gharib. Na'am, akwai buƙatar mu nuna shi a allo insha Allah. Za mu koma abin nan allo sai mu nuna misali yadda mutum zai zamo cewa ya ɗau hoton abin a ƙwaƙwalwansa ya kiyaye insha Allah. Abin da muka yi a dangane da khabar da hadithi, muka ce khabar ko hadith ta hanyar lura da hanyoyin da suka zo sun rabu gida biyu. Don haka ko akwai almutawatir ko almutawatir, sai kuma akwai mai Na al-ahad ko almutawatir shi kuma muka ce ya rabu shi ma gida biyu, lafzi
Ahad. Lafziyun.
Da kuma me?
Ma'anawi.
Ma'anawi.
Ma'anawiyun. Ahad ya rabu gida nawa?
Uku.
Ya rabu gida uku.
Na'am.
Na farko shine mashhur.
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 Na'am.
Na biyu shine me?
Aziz.
Aziz.
Aziz. Na uku Gharib.
Gharib.
Gharib. Almutawatir muka ce mutawatir shine ma rawahu adadun kathirun yastahilu tawati'u abin nan fil adati tawatu'uhum ala al-kadhib. Adadi masu yawa da suka rawaito wadda ya koru ga hankali a ce dukkaninsu kuskure suka yi kokariya suka yi. Adadi mai yawa, babu adadi daga huɗu zuwa sama, idan dai nagartansu ya sa adadin za a iya karɓan shi ba kokwanto. Wannan idan aka rawaito ta wannan hanyar yana fa'idantar da ilimi yaƙini daruri, wadda kawai aiki za a yi da hadisin ba kokwanto, kuma yana fa'idantar da ilimi tabbas. An gane wannan mutawatir shi ya kasu gida biyu: lafzi, wadda dukkan marwaita hadisan sahabbai ne ko tabi'ai wanda suka rawaito sun dace akan lafazi iri ɗaya. Amma ma'anawi, ma'anan abin kawai aka rawaito, kamar yadda muka ba da labari da raf'ul yadain, hadisi na daga hannaye yayin addu'a. Ahad ya kasu gida uku: mashhur ko wadda aka samu mutum uku ko fiye suka rawaito amma bai kai Adadi na wannan ba na tawatur. Muka ce wasu maluma ma ana kiran wannan mashhur ɗin da suna mai mustafid, dadun mustafid. An gane?
Na'am.
Na sai me?
Gharib.
Sai Aziz.
Aziz.
Shi kuma wadda mutum nawa suka rawaito? Mutum biyu, mutum biyu. Sai gharib, mutum nawa ya rawaito? Mutum ɗaya. Lata'if ga wadda baya so ya mance da gharib da aziz da mashhur, wanne ne mutum uku suka rawaito, wanne ne mutum biyu, wanne ne mutum ɗaya, yadda ba za ka mance ba, duba nan wa'innan rubutun, ka duba ɗugon da yake kansu. Mashhur, ɗugon da yake na sama ba na ƙasa ba, ɗugo-ɗugon da ke sama, wadda yake saman mashhur ɗugo nawa ne? Uku. Shine wadda mutum uku suka rawaito. Wadda yake kan aziz ɗugo nawa ne a gaba ɗayansa?
Biyu.
Biyu, ɗaya, biyu.
Na'am.
Na sama mutum biyu suka rawaito. Gharib, ka duba ka ga ɗigo nawa ne a kansa?
Ɗigo ɗaya.
Ɗigo ɗaya. To shine mutum ɗaya ya rawaito.
Masha.
Wannan lata'if ne na wanda zai sa mutum ya hararo bai zai manta ba. Mun fahimci wannan?
Na'am.
To insha Allah za mu share sai mu kawo misalai a kansu insha Allah. Da aziz muka ce shine wanda mutum biyu suka rawaito. Har muka ce idan mutum ya mance ya tuna da ɗigon da yake kansa, ɗigo biyu ne. Da haka mutum biyu suka rawaito. Aziz, wahid, ithnain, mutum biyu suke rawaito hadisi wanda yake aziz ko hadisin da ake kiran shi aziz. Mun ba da misali da hadisin la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Muka ce wannan hadisin hadisi ne wanda yake aziz, ma'ana ta kowace tabaka mutum biyu suka rawaita. Wadda suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik wa Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhrin alal mashhur. Na'am. Kenan kaga wanda suka rawaito daga manzon Allah sahabbai nawa? Mutum biyu. Na farko Anas, na biyu Abu Huraira. Anas, wanda suka rawaito daga Anas mutum biyu, Qatada bin Di'ama da kuma wa Abdulaziz bin Suhaib, shi ma mutum biyu. Sa'annan a ɓangaren Abu Huraira, ɗaya daga cikin biyun da suka rawaito daga manzan Allah, Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhrin, wadda suka rawaito daga wurinsa akwai Ismail bin Ulayya, Ismail bin Ulayya da kuma wa Abdulwarith bin Sa'id suka rawaito. To haka abin ya zo daga manzan Allah mutum biyu, daga Anas mutum biyu, daga Abu Huraira mutum biyu, daga Qatada ne bin Di'ama kuma hadisin ya zo ya watsu.
Na'am.
An fahimta? Wannan shine misali na hadisi wanda yake aziz, wanda ismi ne na hadisi ahad. Bayan mashhur muka ce sai aziz. Ga misalin aziz: la yu'minu ahadukum. Ina fata an fahimci wannan. An rasulillah, Anas bin Malik wa Abu Huraira an rasulillah, Qatada bin Di'ama wa Abdul Aziz bin Suhaib an Anas. Na'am. Abu Huraira hanya ta biyu an rasulillah, Ismail bin Ulayya wa Abdul Warith bin Sa'id an Abi Huraira. Aziz. Mu je mu dubi ma'ana abin nan, misali na gharib wanda muka bayar shi ma a rubuce a allo. Na'am. Gharib, mun ba da misalan hadisai gharib guda biyu. Na farko mun ba da misali akan hadisin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il wala wa hibati, ko? Na'am. Wannan da muka ambata muka ce wadda ya rawaito wannan hadisin shine wa Abdullahi dan Umar ya rawaito daga manzan Allah, wadda ya rawaito daga wurin shi shine Abdullahi bin Dinar. Iyaka mutum biyu. Na'am, mutum ɗaya daga manzan Allah Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar Abdullahi bin Dinar. Wannan yana da sauƙin riƙewa. To wadda muka kawo shi mai yawa shine innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Shi ma misali ne na hadisi wanda yake gharib. Wanda ya jiyo daga manzan Allah Sayyidina Umar ne shi kadai, Sayyidina Umar shi kadai. Na'am. Sa'annan wanda ya jiyo daga Sayyidina Umar shine wa? Alqama bin Waqqas al-Laythi, shi kadai ya jiyo daga wurin Umar. Na'am.
Sai wanda ya jiyo daga Alqama shine Muhammad bin Ibrahim Taimi, shi kadai ya jiyo daga Alqama. Na'am. Sa'annan wanda ya jiyo daga Muhammad bin Ibrahim Taimi mutum ɗaya shine Yahya bin Sa'id, shi ya jiyo daga Muhammad bin Ibrahim Taimi. Duka kaga ɗaya, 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 ɗaya. Wannan shine misalin hadisi wanda yake gharib, wanda mutum ɗaya suka rawaito a dukkanin wa'innan abin nan menene tabaka, duka wa'innan tabaqat. A ƙarshe da wannan aziz ɗin da wannan gharib ɗin yuqayyad, ana musu qaidi da siha, wanda suka rawaito hanyar da aka rawaito su suka inganta kenan kawai. Amma an samu wannan hadisin ta hanyar wasu sahabbai kaman Anas, kaman Abu Huraira, kaman wasu daga cikin ainihin wato sahabban manzo Allah. Na'am, kamar yadda na faɗa, Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri da Ali bin Abi Talib duka an rawaito da Anas wannan hadisin innamal a'malu binniyati ta hanyar su, amma duka hanyoyin ba su inganta ba. Hanyar da ya inganta kawai shine wannan hanya. Don haka ana yin taqyidi ma wannan ruwaya kasancewan shi hadisi ne gharib fardun mutlaq bisihha wanda ya inganta. Amma hanyoyin da aka samu ta Abu Sa'id al-Khudri, ta Abu Huraira, ta Anas duk ba su inganta ba. Don haka shi yasa ake kiran, ake bada misalin shi a matsayin aziz. Ina ji in an fahimci wannan, da ikon Allah sai mu dakata a wannan. Hada wa sallallahu wa barik ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Naktafi bi hadha al miqdar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.